Da ya zo, Annabi Musa ya ce masa, "Ka koma." An ba shi sallah 50. Yanzu don Allah, in ba ya yarda da kansa ba, Allah ya baka 50, kai kuma don wani ya ce maka ka je a rage, sai ka koma ka ce a ragen? Ai ka san matsayin ka ya kai ne. Sai koma ya ce, "Ya Allah, muna neman ragi." Sai Allah ya ce, "An rage maka 10." Ya dawo, Annabi Musa ya ce, "Ka sake komawa a rage maka." Me yasa Annabi Musa bai ce Allah ka rage musu ba? Ya san shi ba zai iya ba, amma ya san manzon Allah zai iya, sallallahu alaihi wasallam. Sai ya koma ya ce, "Allah, a mana ragi." Ya ce, "An sake rage muku 10." Yanzu wannan kai komo ɗin da bai sa Allah ya yi fushi ba, kuma a cikin daɗin magana da girmamawa Allah ya yi ta masa duk abin da ya tambaya aka masa. Duk wanda yana saboda mu ne. Shi in an ce sallah 50 ba zai iya ba ne? Saboda wa yake haka? Saboda mu, sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah yi wa wannan tukuici, irin tukuicin da bai taɓa yi wa wani ba a duniya daga cikin annabawa. Wannan shine daraja ta Isra'i da Mi'raji. Haka suka sake dawowa da waɗancan annabawa da ya haɗu da su a sama, da sauran annabawa waɗanda suke cikin kaburburansu fa, dukkansu Allah ya tattaro su, ya ce su haɗu a masallacin Baitul Maqdis. Akwai shugabansu yana zuwa, wanda da aka yi alkawarin nan da su a kansa, zai zo su haɗu da su. Kuma aka zo aka yi zama ta majalisar annabawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama shine shugaban majalisa. Sannan aka tada sallah, aka yi sallah ta girmama Ubangiji, ba sallah ta ibada irin wadda muka saba ba, don a lokacin sun mutu, don aka sallah ba farilla ba ce a kansu. Sallah ce ta girmama Ubangiji. Aka ce wa manzan Allah sallallahu alaihi taqaddam, yi gaba, kuma sai ya wuce gaban. Amfanin faɗa mana wannan yanzu, don Allah, a ce wannan shine shugabanka, wannan shine mabiyinka, yanzu don Allah, Allah bai gama maka gata ba? A ce wannan da muke magana a kansa, a ranar kiyama har kana sa ran zai jawo ka ya cece ka, har ya baka ruwa da hannunsa ka sha. Haba, ai kai ka tabbatar da cewa wannan kadai ya ishe ka ka ƙara imani, ka ƙara son manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk inda aka ce manzon Allah, kana wurin. Duk inda kuma aka ce manzon Allah ya hana, wallahi zaka guje shi, ko don saboda kar a zo ranar kuma ya ce baya yin ka. Wannan shine amfanin sanin khasa'isin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ya daɗe ana karanta masa wani hadisi, amma ya kasa aiki da shi. Wallahi mutum ya ji wannan daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, zai kwadaitar masa da cewa yana so a ranar kiyama su haɗu da shi, kuma ya kama hannunsa ya cece shi. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ceto na yana nan ga duk mutumin da ya mutu akan imani, baya shirka da Allah, zan cece shi. Saboda Abu Huraira ya tambaye shi, man as'adun nasi bi shafa'atika yawmal qiyama, wa yafi cancanta ka cece shi ranar kiyama? Yace duk wanda ya faɗi la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sidqan min qalbihi, da gaske ke a cikin zuciyarsa, yayi Ubangiji madaukakin sarki kuma yayi ni, zan cece shi a ranar kiyama. Ka ji wannan darajar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ka bari yayi ceto ba kai a ciki? Allah ya ƙara salati da salama gare shi. Allah ya ƙara mana sonsa da binsa. Khususiya ta gaba ta manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ita ce yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya zama shine na ƙarshen cikin annabawa, amma Allah Maɗaukakin sarki ya ba shi waɗansu abubuwa na musamman waɗanda sauran annabawa bai ba su ba. Shi da kansa ya faɗa a cikin hadisin nan wanda Jabir ɗan Abdullahi ya ruwaito daga gare shi, kamar yadda yake cikin Sahihul Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, u'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun min al-anbiya'i qabli. Yace ni Allah ya fifita ni da waɗansu abubuwa guda biyar waɗanda babu wani daga cikin annabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi su. Yace abu na farko shine nusirtu birru'bi masirata shahr.
Yace ni Allah ya bani kwarjini na cusa tsoro a zuciyar abokin gabana idan zan yi yaƙi da shi, kuma aka ba wa al'ummata a madadina, su ma a bayana za su ci gaba da wannan. Idan na dimfari wani gari domin in yaƙe su da jihadi saboda Allah, to ko da daga inda nake zuwa garin ya kai tafiyar wata guda, to tun daga ran da na fara tafiya kafin in isa can za su fara jin tsoro da firgita a zuciyarsu, ta yadda idan na je zan samu nasara a kansu, ba kawai sai na isa garin kafin daga baya ƙarfi na ya nuna ba. Kowane annabi idan ya je sai dai ƙarfinsa da shirin da ya yi da shi da mutanensa, in ya je kuma ya addu'a Allah ya taimake shi. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya jagoranci runduna ya dimfari wani gari na abokan gaba, to tun kafin ya isa garin da wata guda mutane za su rinka jin tsoro da firgita, ba san me yake razana su ba. Saboda haka idan ya je zai samu gaba ɗaya ba sa da laka, sai dai Allah ya bashi nasara a kansu. Abu na biyu da Allah ya bashi akan wannan shine ju'ilat liyal ardu kulluha masjidan wa tuhura wa tahura. Allah ya sanya mun ƙasa ko ina tana iya zama masallaci, kuma tana iya zama wurin da za a yi alola ko wurin da za a yi tsarki. Dukkan annabawa a baya ba sa yin sallah sai dai inda Allah ya ce musu ku yi sallah a nan wurin. Sai dai kuma idan Allah ya keɓe ya ce musu banda masallacin na ba ku dama ku yi a nan wurin kaɗai. Kamar yadda mutanen Annabi Musa da kaje Allah Maɗaukakin sarki ya ce da su waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salah. Saboda tsoron Fir'auna da halin da kuke ciki na tsanani ba za ku iya fita masallaci ba, na yarda ku yi sallah a cikin gidanku ya zama muku masallaci. Wannan kadai an musu na iya lokacin ne. In ba wannan lokacin ba ko ina za ka yi sallah sai dai ka je cikin masallaci, ba ko ina ya halatta ka yi sallah ba. In ka yi a wani wuri ba a masallaci ba, ba a karɓa ba. Sannan masallacin ba ko ina ake iya ginawa ba sai inda Allah ya ce a nan an shata ku yi masallaci, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya sa Annabi Ibrahim ya je ya gyara inda aka shata domin yin masallacin ɗakin Ka'aba. Wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayt. Ai alqawa'id ɗin nan tun wanda annabi Adam ya shata, tun wanda mala'iku suka shata, ba za a iya canza gurin ba. Amma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ce kana iya yin sallah a ko ina, duk inda masallaci ya sallah ta same ka, ka yi sallah. Kana tafiya akan hanya, lokaci yayi, kawai sai ka tsaya ka ga ƙarƙashin wata itaciya, ko kun ci abinci a wurin, ko kuna cikin daji a gonarka, kawai ka yi sallah a wurin. A da fa in dai lokacin sallah kana gona, sai ka bar gonar ka dawo gari, ka je ka yi sallah a cikin masallaci kafin ka koma gona. Amma darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama ta sa an sa ko ina a duniya ya zama masallaci. Shine ma'anan ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Sannan kuma ko ina kana iya taimama, duk inda ya same ka taimama ma wannan namu ne kadai, ba a ba wa sauran annabawa ba. Dole sai dai ka nemi ruwa ka yi alola. Amma shi sai aka sa masa a ko ina fatayammamu sa'idan tayyiba, duk inda ƙasa mai kyau yake kawai buga hannunka ka ɗaga ka shafa hannu da fuska ka yi sallah. Sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa uhillat liyal ghanaim, Allah ya bani damar in an yi yaƙi an tara kayan ganima mu ci. Fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiban, halal ne ya halatta ku ci mai kyau. Amma annabawa a baya duk wanda aka yaƙi in aka tara kayan yaƙi, in aka tara kayan ganima sai dai a bari daga baya wuta ta ƙona, amma ba za a iya ci ba saboda kayan kafirai ne. Amma mu yana shiga hannun al'umma manzon Allah ya tsarkaka duk kafircinsa. Sannan daga ciki wa kana nabiyyu yub'athu ila qaumihi khassa wa bu'ithtu ila nasi amma. Yace duk wani annabi idan Allah zai aiko shi, za a aiko shi ne zuwa ga mutanensa kadai, amma ni an aiko ni zuwa ga dukkan mutanen duniya, ba mutanen garin gari kadai ba kamar yadda ake turo annabawa a baya. Sai ne ce wa utitu shafa'a, ni kuma Allah ya bani ash-shafa'atul uzma, Allah ya bani ceto na kowa da kowa. Wannan yana cikin abin da zai zo cikin karatunmu na gobe in Allah ya so, na falalarsa akan dukkan mutanen duniya, domin ba annabawa ne kaɗai za su yi ceto ba, har da waɗansu ma daban. To abin da za mu yi na gobe kuma darajarsa akan dukkan sauran halittu gaba ɗaya, ba kawai annabawa ba. Don haka yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ya bani Ceto na ash-shafa'atul uzma. Bari mu karkare da na ƙarshe, shine darajar da Allah Maɗaukakin sarki ya bawa, a'a, na kusa da ƙarshe, shine darajar da Allah Maɗaukakin sarki ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama na cewa yana da mu'ujizozi irin waɗanda sauran annabawa suke da shi, sannan yana da irin waɗanda su kuma ba sa da shi. Kai kama sani, Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk wata mu'ujiza da Allah ya ba wa wani annabi, to Allah ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wadda ta fita. Shi kuma Allah ya ba shi mu'ujizozi waɗanda ba wanda aka taɓa ba shi irinsu. Babban mu'ujizar manzan Allah sallallahu alaihi wasallama alkhalida ita ce mu'ujizar Alƙur'ani. Duk wani annabi da kaga an ba shi littafi da Allah ya ce, wato annabawa da Allah Maɗaukakin sarki ya turo a baya ya ba su littafi, kana nasu ummatan wahidatan fa ba'atha Allahu an-nabiyina mubashshirina wa munzirina wa anzala ma'ahumul kitab. Kowa Allah ba shi littafi, amma littafin Allah ce bimastuhfizu min kitabillah, an ɗora mishi shi da mutanensa su kiyaye littafin. In ba haka ba za a iya gurɓata shi, domin mutane matsiyata a cikin kowane al'umma za su iya zuwa da niyyar za su ɓata littafin Allah, yuharrifuna al-kalima an mawadhihi ko min ba'di mawadhihi. Amma Alqur'ani sai Allah ya ce wannan kan na ɗauke muku, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Kuma ya zama Alqur'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mu'jizatun khalidatun ila yawmil qiyama, ita ba za ta taɓa karewa ba har zuwa ƙarshen zamani. Amma kowane annabi yana tafiya, littafinsa shi ma ya tafi, sai a ɓata shi, a canza shari'ar, sai dai a ce wa waɗanda suke mutanensu a ce su su kare ta, in ba haka ba za ta lalace. Amma ko mu kare Alƙur'ani ko ba mu kare ba, ko mu yi masa hidima ko ba mu yi masa ba, wallahi Allah ya yi alkawari saboda darajar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai kare alƙur'aninsa. Wannan ita ce mu'ujizar Annabi sallallahu alaihi wasallam da tafi kowace, kuma ita mu'ujiza ce ta ilimi. Mu'ujiza ta ilimi kuma tafi kowace mu'ujiza girma. Shi yasa tun da aka saukar da Alkur'ani ake ciro fa'idoji na ilimi, kuma har yau ba a gama ba, kuma Allah zai ɗauke kayansa ba a gama ba. Wallahi ba za a gama gano sirrin Alkur'ani ba na ilimi, sai dai kawai a ci iya rabon abin da Allah ya sa 'yan adam za su samu. Alimahu man alimahu wa jahilahu man jahilahu, har Allah ya ɗauke kayansa. Saboda Alkur'ani ilimin Allah ne, lakin Allahu yashhadu bima anzala ilaika anzalahu bi ilmihi wal mala'ikatu yashhadun. To wani zai ce eh, Allah ya bawa Annabi sallallahu alaihi wasallama Alqur'ani babbar mu'jiza, kai, amma fa wasu annabawan fa, wani annabin fa da ya daki dutse kawai sai ya fashe, fanfajarat min husnata asharata aina, sai ga ruwa ya fara fitowa har ido 12 daga dutse. Wani annabin fa da ya daki ruwa sai ruwan ya dare, fanfalaka fa kana kullu firqin kattaudil azim. Kai, wani annabin kan ma fa ya ce wa ubri'ul akmaha wal abras, ya ce ina warkar da makaho, ina warkar da mai ciwon albaras. Kai, wa uhyil mauta bi idnillah, ina ma tayar da matattu da izinin Allah. Sai wani ya ce cap, to Annabi kuma fa sallallahu alaihi wasallam ta ina yake anan? Ba mu dai ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daki dutse ya fitar da ruwa ba, ba mu ji Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tayar da matacce ba. To kuma mun ce kowace mu'jiza da Allah ya ba wa wani annabi, Annabi musalla sallama Allah ya ba shi sama da ita. Ta ya za ka amsa wannan? Gashi nan Allah ya ba wa Annabi Musa alaihi salam mu'jiza ta cewa yadda kisan darsa akan dutse, sai dutsen nan ya fashe, sai a ga ruwa ya fito, kuma ruwan har idan duna 12. Kad alima kullu unasin mashrabahum, ta yadda ba za a yi kokawa ba, kowasu mutane su zo su sha nasu. To da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi Annabi Musa, sai Allah ya ɓuɓɓugar da ruwa daga hannunsa, saboda ba a taɓa jin ɗan adam hannunsa ya fitar da ruwan sha ba, sai dai ya fitar da jini ko ya fitar da ɗiwa. Amma an taɓa ji cewa dutse ya fitar da ruwa, wa inna minal hijarati lama yatafajjaru minhu al-anhar.
Haka don Annabi Musa ya daki dutse, dutsen ya fitar da ruwa, tun kafin ya daki dutsen dama dutse yana fitar da ruwa. Amma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam an yi tafiya ana neman ruwa, babu ruwa, na sha babu na sha, na alola babu na alola. Aka zo aka koka wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ce akwai mai ina ɗan ruwan da kuka ce akwai ɗin? Aka ce, ya ce a kawo. Aka kawo shi ɗan kaɗan, ta yiwu ba zai ishi mutum ɗaya ba, ballantana taron mutane da suke wurin, kowa yana jira. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sa hannunsa a cikin ƙoƙon ruwan nan. Abdullahi dan Mas'ud ya ce akan idona ina ganin ruwa yana fita daga tsakanin yatsun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, famfo daga min indillah, min yadi rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kai ka taba jin Allah ya yi wa wani annabi irin wannan? Ruwan nan ya taru, masu sha suka sha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku zo ku ci albarkan ruwa mai tsarki daga Allah, masu alola su yi, masu wanka su yi. Duk wannan ruwan na hannun manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, waɗanda suka gani a idon suka ce mun sha, mun yi alola, mun yi wanka. Da nasa da na Annabi Musa wanne fi? Saura mana me? Saura na Annabi Isa. Babu wani annabi da aka bashi mu'ujizar da ta jijjiga duniya, kuma yasa waɗansu akan wannan mu'ujizar ma suka ruɗu ma har suka ce ya zama Allah. Za su ce to ai annabin ku shi duk abin da yake yi baya tayar da matattu, kuma ai in ba Ubangiji ba wanda zai tayar da matattu, don haka Annabi Isa ya zama Ubangiji. Subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira. To da Allah madaukakin sarki ya tashi nuna wa mutane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine shugaba ga Annabi Isa, sai Allah ya sa mu'jizozin da waɗansu annabawa suke yi annabi ne yake yi da kansu, amma na Annabi Isa da aka fi ruɗuwa da shi a kai har waɗansu suka ɗauke shi annabi, sai Allah ya sa daga cikin talakawan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam Allah ya ba su suka yi akan idonsa, ba ma sai shi yayi da kansa ba. Waɗancan dukansu annabawa ne, kuma Annabi Isa sai da ya zama cikin ulul azm kafin Allah ya bashi wannan. Amma sai aka samu daga cikin mu'jizozin Annabi Isa sai Allah ya ba wa wasu cikin mabiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba ma shahararrun ba suka yi irinsa. Al-Imam al-Baihaqi ya ruwaito a cikin Sunan cewa Anas dan Malik, Allah ya ƙara yarda a gare shi, ya ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi bakuncin wata mata da ita da ɗanta. Wannan mata da ta zo ta musulunta da ita da ɗanta, wani ɗan saurayi. Ta ce na gudo daga cikin mutane na ne a cikin wahala da ƙangi da ƙyar, na zo na yi imani da kai kuma ni kaɗai ce, amma akwai wahala da tasku da na tsallaka kafin Allah ya kawo ni nan, na yi imani. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata ɗaki cikin inda yake tara mata wanda suka yi imani, ya ba wa yaron ta ɗaki a cikin inda yake tara Ahlus suffa. Ya ce ana nan sai mummunan yanayi na Madina sai sa wannan yaro ya kamu da masassara da ya kasa karko sai faɗi ya mutu. Shikenan ɗan wannan matar. Kawai aka zo aka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yaron nan ya mutu a cikin masallaci. Aka kawo shi, Annabi ya gan shi ya ce Allah sarki, ku je ku yi masa wanka a shirya shi da sauransu. Wannan a Madina kenan. Aka ja ka yi wa yaro wanka, sai Annabi ya ce ah, kun gaya wa uwarsa kuwa? Suka ce a'a. Ya ce a'a, ya za a yi haka, ku je ku gaya wa mahaifiyarsa yaron ta ya rasu. Aka ja gaya mata ɗan nawa ya rasu. Aka ce ai kwatsam kawai ya kamu da wani abu cikin dare, kawai gashi har ya mutu. Matan nan ta zo ta yi kuka a gaban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta riƙe kafar yaron nan tana jijjigawa, tana ya Ubangiji na, ya zaka mun jarabawar da ba zan iya ɗaukawa ba? Ya Allah, ka sani na bar cikin wahala da ƙangi saboda in zo in yi imani da kai da annabinka. Ya Allah, kar ka jarrabe ni da jarabawar da ba zan iya ɗauka ba. Wannan yaron shine raina, wannan yaron shine zaman lafiyata. Idan ka ɗauki wannan yaro, ya Ubangiji, to ka ɗora mun jarabawar da shi kan ba zan iya ɗaukawa ba. Duk jarabawa da ka ɗora mun akan imani na iya tsallakewa, wannan kan ba zan iya ba. Tausayin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ji na wannan matar, da albarkacin wannan tausayin nasa na rahmatan lil alamin, Sai Allah ya nuna wa duniya cewa albarkacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wannan matar ta yi imani da shi, don manzan Allah sallallahu ya faranta mata rai, wallahi sai Allah ya sa wannan yaron ya tashi. Tana jijjiga shi kawai sai kafarsa ta fara motsi, kawai sai yaro ya tashi ya zauna. Manzon Allah ya ce tashi ka je ka ci gaba da harkokinka. Anas ɗan Malik ya ce wannan yaro ya rayu har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya yana nan. Wannan matar ta ci gaba da zama tana kallon yaronta da ya zama mata qurratu ain, har sai da ita ta mutu ya binne ta kafin shi kuma yaron daga baya ya mutu. Shi Annabi Isa in an kama masa sai ya ce wa uhyil mauta bi idnillah, sai shi da kansa zai yi addu'a. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba a ma ci yayi addu'a ba, don Allah ya faranta masa rai akan wannan matar aka yi, ko sunan matar ma ban sani ba. Wai don ka gane cewa a cikin mabiyan Annabi sallallahu alaihi wasallam na ƙasa ma za a iya samun wanda Allah zai kawo abin da sai cikin manyan annabawa ake basu, amma a kan idon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam Allah zai sa wata daga cikin talakawansa ta yi. Wannan albarkacin wane ne? Albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Anas dan Malik ya ci gaba da cewa yana ɗaya daga cikin abin da Allah maɗaukakin sarki ya sa muka gane na darajar Annabi sallallahu alaihi wasallama, abin da inda a cikin Banu Isra'ila ne ya faru sai kaji ya cika duniya. Ya ce amma a lokacin Umar ɗan Khattab aka tada wata runduna za ta je yaƙi. Ya ce ni ina cikin rundunar da take ƙarƙashin Al'ala Alhadrami. Ya ce muka ga wani abun mamaki wanda sai a cikin Ƙur'ani muke ji annabawa sun yi irin haka, wani abun ma ba mu ji ma wani annabin yayi ba, amma Allah ya ba wa wannan Al'ala Alhadrami daga cikin al'umma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce muna tafiya yaƙi sai abokan gabanmu suna gaba, sai aka zo ruwa, mu kuma ba ma da jiragen ruwa, ba ma da komi sai raƙumanmu da dawakanmu. Ya ce abokan gaban nan suka ɗauki jirgin ruwa suka hau a cikin wannan tekun suka yi gaba, mu kuma muna neman su akan ko mu ko su, dole sai mun haɗu da su, sai an cika aikin Allah a kansu. Ya ce da suka hau jirgi suka tafi, mun ɗauka sun ɗauka sun tsira tunda a cikin ruwa ne, ya za mu yi, ba jirgin ruwa. Ya ce Al'ala Alhadarami ya ɗaga hannu ya ce ya Aliyu ya Azim, ya kira Allah da sunayensa ya ce ya Ubangiji mun zo aikinka ne kuma mun zo cika aikin annabinka ne, ya Allah ka ba mu dama mu cika wannan asamin ɗin, ba za mu koma ba sai mun gama. Waɗannan mutane sai sun gane cewa kai gaskiya ne kuma annabinka gaskiya ne. Ya Allah ga munan. Ya ce wa mutanensa haya, ya sa dokinsa a gaba kawai ya ce a shiga cikin ruwan. Anas ɗan Malik ya ce wallahi haka muka shiga cikin ruwan nan da dawakanmu, kana jin dawakai suna sukuwa akan ruwa kai kace suna tafiya akan dutse ne, kana jin ƙaran ƙwafaton doki akan ruwa na wal'adiyati dabahan falmuriyati qadaha. Yace ko shiga, yace ko taka ko kofaton ya rinka nitsewa a cikin ruwan, kaga ruwan yana tashi baka ji, kana ji kamar akan dutse muke tafiya. Yace haka muka riƙa gudu, mutanen nan suna gani kamar a mafarki ne suka ga muna isowa. Yace haka muka same su a tsakiyar teku, kuma wallahi haka aka yi yaƙin nan a tsakiyar teku, muna sare mutane muna jefa su a ruwa, haka aka gama. Kuma ya ce ba za mu ɗauki jirgin ruwan ba, mu sake komawa akan dawakanmu. Wannan don Allah ya nuna mana idan Annabi Musa alaihi salam ya zo ya ga Fir'auna, Fir'auna yana binsa zai tsira, sai ya daki ruwa, sai ruwan ya tsage biyu, sai ya shiga ta ƙarƙashin ƙasan, ruwan sai da ya matsa. Amma shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai Allah ya yi tukuci wa al'umarsa da samun darajar da ko Annabi Musa shi ba a bashi ba, domin Annabi Musa ba addu'a ya sai taka ruwan ya wuce ba, a'a addu'ar da ya yi fanfalaka sai da ruwan ya tsage ya jira tukun kafin Allah ya ce masa ya shiga. Amma waɗannan ba su jira ruwan ya tsage ba, kuma manzan Allah ma baya wurin sallallahu alaihi wasallam.
Amma Allah ya yi masa irin abin da bai yi wa Annabi Musa ba a cikin talakawansa kawai. Wannan shi zai nuna maka cewa darajarsa da mu'ujizarsa ta ɗara ta dukkan annabawa. Za ka ji irin wannan misalan akan kowane annabi. Duk wata mu'ujiza da kaga Allah ya ba wa wani, to za ga ta Annabi sallallahu alaihi wasallama ta fi ta kowa. Wani zai ce ai Annabi Yusuf yana da kyau kuma Allah bai taɓa yin kyakkyawa irinsa ba. Baka ga manzon Allah ba ne sallallahu alaihi wasallam. Wallahi duk wanda ya taɓa ganin Annabi Yusuf ya ji cewa Annabi Yusuf ya masa kyan da bai taɓa ganin irinsa ba, in zai ba da siffa har mace ta yanka hannunta yana zubar da jini ba ta sani ba saboda kyansa. To shi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kyansa irin na daraja ne, irin na haiba ne, ta yanda ba za ka gan shi kuma ya zama ka yi santin da zai sa mata har suna haka ba. Idan ya zama kyan irin haka ne, ai kyan ya zama kuma babu daraja da kima da har zai iya sa a yi haka. Shi yasa kyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama in dai ka gan shi sai dai ka ƙara nutsuwa ka sunkuya kawai. Amma Annabi Yusuf falamma ra'ainahu, sai dai a kura masa ido har ana yanka hannu ba a maga hannun ba, amma ba wanda yake iya cika ido da manzan Allah sallallahu. Don haka shi kyansa irin na haiba ne. Dukkan manya-manyan sahabban nan fa sai in an je lahira ne za su ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sosai su cika ido da shi. Amma wallahi a nan duniya bayan ya rasu ana tambayar su ya yake, sai dai a ce a rinka tambayar yan ƙananan nan, su suke iya ganin sa sosai. Amma mu in ka gan shi sai dai ka sunkuya wallahi. Shi yasa daga cikin sigaru sahaba ne aka samu waɗanda suka yi bayani sosai a kansa. Shine har wani zaka ji ya ce wata rana da daddare Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kwashi wanka, ya sa wani kaya, set ɗin kaya mai jaja, amma yana da layi layi a jikinsa na stripes. Sai ya sa kayan nan sama da ƙasa. Ya ce ya fito da daddare ana farin wata. Ya ce sai in kalli manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, sai in ɗaga ido in kalli farin wata. Ya ce wallahi sai na gane manzon Allah ya fi farin wata kyau. Wanda suka saba ganinsa kenan. Kai yanzu in ka ga manzon Allah ya kake ji zaka gan shi? Allah ya ƙara salati da salama gare shi. Mu'jizar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta gaba kuma wadda ita ce ta ƙarshe dangane da wato yadda Allah ya fifita shi akan sauran annabawa, shine yanda Allah Maɗaukakin sarki ya sa al'ummarsa za su ci albarkacin darajarsa akan annabawan, su kuma sai su zama sun fi sauran mabiyan annabawan saboda cin albarkacinsa. Ai duk annabawan iya darajar su iya darajar mutanensu. Mutanen Annabi Ibrahim sun fi mutanen Annabi Musa kamar yadda Annabi Musa Annabi Ibrahim ya fi shi. Mutanen Annabi Musa sun fi mutanen Annabi Nuh misali, kamar yadda Annabi Nuhu Annabi Musa ya fi shi. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa, to mu ma al'ummarsa mun fi kowa. Wannan ita ce wato darajar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallama akan sauran annabawa, ta yadda mutanensa suna daidai da darajarsa ne. Ɗaya daga cikin wannan wanda da shine za mu cika kuma shine babban abun albishir a gare mu a nan, shine yadda da yardar Allah waɗannan darajoji na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, in Allah ya yarda, za mu ci amfaninsu. Ga kaɗan daga cikin yadda za mu ci amfaninsu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce nahnu al-akhiruna min ahli dunya wal awwaluna yawmal qiyama. Ya ce mu ne na ƙarshe a nan duniya a zubin jerin gwanon annabawa, ni ne na ƙarshe, mutane na su ne na ƙarshe. Amma a ranar kiyama fa za a juya abun ne, ni ne na farko da ni da mutane na kafin sauran annabawa su bi mu a baya. Ya ce almuqda lahum qabla al-khalaiq, mu ne makarshe da muka yi aiki, su sun riga mu yin aiki, amma in aka zo ranar kiyama sai an fara auna namu aikin, suna jiran mu, an gama da mu kafin daga baya a zo kansu. Ka san mutanen manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba sa son bin layi, to kuma Allah ya cika musu wannan gori, Allah ya cika musu wannan daraja. Dama ba ma son bin layi, ba ma son jira.
Komi mutum ya fi so ya gan shi a gaba. To wannan abun da muke son Allah ya bamu, in an je ranar kiyama ba za mu jira kowa ba, sai an gama da mu sauran suna jira. Ya ce wa nahnu awwalu man yadkhulul janna. Kuma bayan an gama hisabin ba za a ce mu jira sauran su gama, tunda sun riga mu aiki kuma sun riga mu mutuwa, su fara ɗanawa kafin mu zo ba. A'a, mu ne za mu fara shiga aljanna kafin sauran su biyo baya. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ana awwalu man yatruqu ala babil janna. Ya ce an gama shirya aljanna tsaf, Allah ya ce a shirya za a fara shiga. Ya ce ni ne wanda zan zo na farko in kwankwasa ƙofar aljanna. Sai a ce waye? Zai ce ana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai su ce bika umirna, dama mun an ba mu umarni cewa kar a buɗe sai ka zo. Sai a buɗe ƙofar aljanna, da tana rufe, ana buɗewa sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga ciki, an gama shiryawa, a ce zai ce bismillah. To kaga ma mun ci albarkacin wannan daraja. Imamu Muslim ya rawaito wannan daraja ta gaba tamu da Allah maɗaukin sarki ya bamu mu al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, shine bayan mu za mu riga shiga, sannan mu ne za mu yi kaka gida, mu za mu fi yawa ta yanda duk lokacin da kaga mutum biyu a aljanna to ɗaya ɗan al'umman manzan Allah ne. Bi ma'ana mu za mu ɗauki 50% ɗin wato yawan vacancies ɗin aljanna, al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama su za su ɗauki kashi 50 cikin 100. Wata rana ne Abdullahi dan Mas'ud ya ce, Imamu Muslim ya rawaito, ya ce ana zaune manzan Allah sallallahu alaihi ya fito ya ce mutane albishirinku, ya ce kuna so a ce Allah ya baku ku zama ku ne ɗaya bisa hudun 'yan aljanna gaba ɗaya, ku zama ku ne za ku kwashi kashi 25 na 'yan aljanna. Sai sahabbai suka yi kabbara, ya ce fa kabbarna. Sai manzon Allah sallallahu ya ce to in za a ƙara muku kuna so ku zama za ku ɗauki ɗaya bisa ukun 'yan aljanna? Suka sake kabbara. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce inni la'arju an takunu shatara ahlil janna. Ya ce ina muku fatar ma in Allah ya so ku ne za ku ɗauki kashi 50 cikin 100 na 'yan aljanna gaba ɗaya. Don haka in aka shiga aljanna ka leƙo duk inda ka ga mutum biyu to ɗaya ɗan al'ummar manzan Allah ne. Yanzu don Allah al'ummomi nawa Allah ya a baya, amma mu zo Allah ya sa duk mu wuce su. Saboda wani annabin fa zai tashi a ranar kiyama walaisa ma'ahu ahad, bai da kowa. Wani zai tashi shi da mutum ɗaya, wani zai tashi shi da mutum biyu. Wanda ya tashi da mutane da yawan shi ma Allah ce wa ma amana ma'ahu illa qalil. Wanda zai fi kowa yawan mutane bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine Annabi Musa alaihi salam. Amma dukkan su idan ka tara su tun daga na farko har zuwa na ƙarshe, da su da annabawan gaba ɗayan su za su ɗauki ɗaya, mu kuma mu ɗauki sauran ɗaya. Wannan shine albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da darajarsa da mu muka samu. To akwai ƙari ma bayan wannan darajar, sai kuma darajar da Allah Maɗaukakin sarki zai yi wa al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama albarkacinsa, ta yanda zai zama a cikin al'ummarsa ne za a samu waɗansu mutane guda 70,000 waɗanda za su shiga aljanna ba tare da an yi musu hisabi ba. Kowa zai shiga aljanna wallahi sai an yi masa hisabi, sai an yi bincike, ya kai kaza, yaya aka yi, wane ne, a gama a yi shari'a tukun, a ga ka ci shari'ar kafin a ɗauka a baka. Amma al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki zai musu award na musamman a ranar kiyama. Sai a riƙa kiran sunansu suna fitowa, a riƙa kiran sunansu suna fitowa, sai an kira mutum 70,000, kuma a cikin al'ummarsa ne kaɗai. Ko da a cikin wata al'ummar wani ya yi wani aiki irin wannan fa ba za a bashi ba, dole sai an bincike shi kafin ya shiga. Kowaye ne shi fa, ka tuna da darajojin waɗansu a baya waɗanda ba annabawa ba, amma wallahi sai an masa hisabi kafin ya shiga. Amma albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a cikin mutanensa akwai waɗanda ba ma waɗansu shahararru ba ne, Za su samu shiga aljanna ta hanyar ko hisabi ba za a musu ba. Ran da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan magana, sai wani wanda baka saba jinsa ba sai ya miƙe ce, "Ya Rasulallah, ud'u Allah an yaj'alani minhum." Sunansa Ukasha ibnu Mihsan. Yace, "Ka roƙa mun Allah in samu." Ba aikinsa ne ba zai sa ya je ba, albarkacin waye? Addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah ya ce, "Anta minhum, an baka." Kuma wallahi yana ciki. Ka taba jin wani hadisi an ce maka an Ukasha? Ka taba jin, ka saba jin sunansa a cikin waɗanda suke gaba gaba a wurin yaƙi ko wane ne? Amma haka kawai ya samu, tunda manzon Allah yana wurin ya ce, "Anta minhum." Wallahi huwa minhum. Shikenan. Ba wani annabi da Allah ya bashi irin wannan, ya rinka zaɓen mutane ma ya ce kai kana ciki, kuma Allah ya bashi wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, mu girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine girman mu. Mu ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajarsa, sai mu samu daraja a wurin Allah. Yawan girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yawan darajarka a wurin Allah. Kuma yawan yadda ka bi shi da yawan yadda ka ƙaunace shi, yawan yadda za ka samu tagomashi a wurin Allah a ranar kiyama. Allah ka ba mu ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abin da ya zama daidai cikin zancen mu, Allah ya ba mu lada, ya sa mu yi aiki da shi. Wanda ya zama kuskure, Allah ya gafarta mana. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.